Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, musamman a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Ga wanda bai taba ganin mu ba, kamar yadda muke faɗa, wannan shine ganinsa na farko. Yana da kyau ya danna subscribe da kararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha mai albarka. Dukkanin shirye-shiryen mu zai gansu kai tsaye ba tare da sun kubuce masa ba. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani tare da ni akwai babban bakonmu Malam Sadiq, wanda wancan lokaci mun tattauna da shi, wanda ba bako bane. To Allah ya sake dawo da shi a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Zan so Malam Sadiq ka yi wa masu sauraron mu da kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sadiq Koki, da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau.
Ya unguwarku kuma?
Alhamdulillah.
Da fatan kowa yana lafiya.
Alhamdulillah.
To kamar yadda Malam Sadiq ya riga ya zauna, zan so na ji daga gare shi abin da za mu tattauna a kansa a wannan rana mai albarka. Menene maudu'in a dunkule abin da za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci insha Allah?
To maudu'in da za mu tattauna idan Allah ya amince shi ne za mu duba akan rayuwa ta zamantakewa, musamman ma samartaka, lokacin samartaka. Wannan lokaci ne mafi haɗari ga namiji ko mace. Insha Allah cikin hukuncin Allah za mu tattauna akan wannan maudu'i.
Wannan shine maudu'in da za mu tattauna kenan ko? To masha Allah, wannan maudu'i ne mai mahimmanci sannan kuma mai faɗi insha Allah. Kafin mu shiga shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci a daidai wannan lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokko tokkoya.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda Malam Sadiq kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ya yi mana shimfiɗa akan abin da za mu tattauna a kansa yau. To ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu shiga shirin kai tsaye tare da Malam Sadiq insha Allah.
To na farko dai, kamar yadda na faɗa da farko, maudu'in namu shine za mu yi magana akan lokacin samartaka. To kafin lokacin samartaka dole akwai yarinta ga rayuwar kowa kenan. Sannan kuma yanayin ɗabi'ar mutum ko halayyar shi ta yarinta kusan ita ce yake tafiya da ita har girma.
Sawa'un mai kyau ce ko akasin haka, kuma tsaka-tsaki ce. Na farko dai jan hankalin zan fara shi ne kan iyaye, saboda su ne makaranta ta farko. Na farko, iyaye yana da kyau daga lokacin da yaro ya fara wayo, ya kai kamar shekara 5 zuwa 6, ya fara hankali, ya fara tantance tsakanin mai kyau da mara kyau. To a wannan lokaci yana da kyau ga iyaye su saka ido sosai akan yaransu, maza ko mata. Idan sun fita waje, ina ne suke zuwa? Sannan idan sun tafi, da wa suke haɗuwa? Me ake yi? Na farko, ga namiji, yana da kyau ga iyaye su sanya ido akan su wane ne abokansa. Abokan nan nasa yara ne nutsatsu ko kuma akasin haka? To daga wannan lokaci zuwa kamar yaro ya kai shekara 12, ya fara ɗanɗanar wani abu kaɗan daga shekaru na girma haka. To a wannan lokacin kulawar da ake ba wa yaro sanda yana kamar shekara 5 ko 6, za a ƙara ninninka ta da saka ido. Sannan ya shiga wataƙila kamar junior secondary school. Na farko ya zama na makarantar da za a kai shi ba wai iya kamar yadda muke yi yanzu ba. In za mu kai makarantu, muna so yaran mu su iya turanci, sai mu ɗauki yaran mu, muna musulmai, sai mu kai su makarantu irin na arna.
Na Kirista kenan.
Na Kiristoci. Da a wannan makaranta dole sai ɗanka ya ɗauki wani abu na cikin ɗabi'u irin na arna.
Tunda an ce al'iku da sas ko?
Na'am. To a wannan lokaci yana da kyau uba ya saka ido a kan wani makaranta zai kai ɗan shi ko ƴar shi mace. Saboda a wannan lokacin ne suke ƙara ɗaukar halayyoyi kala-kala. To daga kuma wannan shekarun kamar 12 har zuwa yaro ya kai shekara 15, 16 zuwa 18, ya kai ga ya samu cikakken hankali, littafi ya fara a kan shi. Sawa'un in yi abu mai kyau zai samu lada ko akasin haka. To a wannan lokaci iyaye ya kamata su saka ido sosai akan yaransu. Na farko abokansu, na biyu yanayin mu'amalarsu a gida ne, cikin 'yan uwansu ne, yaya al'amuran suke tafiya. A saka ido sosai, musamman yadda zamani ya ƙara canjawa. Duniya abubuwa iri-iri, yaro ƙarami sai ka ji zagi wanda kai kanka ba za ka iya shi ba, sai ka ga yaro da bai kai a ce hankalin shi ya kai ga yana irin wannan abu ba, sai ka ga kuma yana yi. To wannan rikici ne da kuma ruɗu na zamani. Yana da kyau iyaye su saka ido sosai akan 'ya'yansu, domin daga wannan lokacin idan fa yaro ya kai shekarun girma ba iya tankwara shi ba. To kuma idan ya riga ya ƙeƙashe, to kuma sauya shi ko kuma gyara shi ko ɗora shi a gwadaban da ya dace gaskiya zai yi wahala.
To abin da kake so ka ce a nan shine, ma'ana abokai suna taka rawa ƙwarai da gaske akan yaro kenan ko? Musamman dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Mutum yana kan abin da yake ɗabi'un abokinsa, ɗaya daga cikin ku ya yi duba ya ga wa zai zamto abokinsa. To abin da ya kamata ka ƙara jan hankali akan iyaye da wanda suke kula da tarbiyyar yara, wani ai an bashi amana ce, wataƙila ɗan ƙaninsa ne ko ɗan yayansa ne. To tarbiyyar da zai bashi ya kamata a ce yana kula da abokansa, domin aboki yana da tasiri fiye da iyaye ma, yakan iya tasiri fiye da iyaye da 'yan uwa da sauransu. Domin Hausa suka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo mai farin kai ko? To kaga wannan yana iya tasirantuwa, tasirantuwa, tasirantuwa tun yaro baya mu'amala wata mu'amala, in abokinsa yana yi to zai dilmiyar da shi yau da kullum. To na kira za a ƙara yi akan wannan?
To na farko ba dai ga iya uba namiji ba, yana da kyau ga mahaifiya ita ma, idan kamar uba yana da kaso 60 akan ɗan shi, tunda shi ne majibincin al'amuran shi baki ɗaya, to aƙalla mahaifiya ita ma tana da kamar kaso 40, kuma a ce 50-50, saboda shi idan ya fita ya tafi kasuwa, ita ce a gida, ya tafi wajen aiki, ita ce a gida.
Both side dai gabaki ɗayansu su saka ido sosai akan abokanansu, mu'amalolinsu, saboda tarbiyyar da ka samu shekara da shekaru, cikin minti 5 zuwa 10 aboki wanda yake ba na gari ba duk sai ya wargaje wannan tarbiyyar.
Zai iya rusa ta.
Na'am, ya gara maka wani layi wanda idan ka ɗauki wannan layin ka tafi a kan shi, rayuwarka a hankali a hankali za ta ta lalacewa. Sai ka waye gari ka ga lokacin ka ya ƙare, kusan ka kusa cinye ko ka cinye shekarun ƙuruciyarka. Ka ƙulla wani abu wanda ya kamata a ce ka yi shi zai taimake ka zuwa rayuwarka har ka yi aure, har ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya a wannan lokaci ba. Kamar abokai na banza suna da illoli sosai. Misali kamar aboki wanda yake kamar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kayan shaye-shaye. To idan ka bar ɗanka yana mu'amala da irin wannan abokan, zai iya a hankali a hankali ya dinga jin a hankalinsa, yana jan niyyar shi zuwa ya yi engaging ɗin shi su yi tarayya cikin wannan al'amura. Musamman ma yanzu babban abin da yake damun samari shine wannan musiba ta shaye-shaye. In har ka waye gari ba ka shan ko da taba ko ƙwaya, to ka gode wa Allah. Wanda yanzu samari sun mai da wannan mu'amala ta shaye-shaye kamar wani ruwan dare. In ma ba ka yi kamar baka waye ba. Magunguna haka wanda aka ƙirƙire su domin samun waraka irin su na tari, ga su nan dai, to sai a dinga shan su kawai domin kai yayi zafi, ka ji ba ya kai, ka ji ka da ƙarfi da waye. Kuma a wannan lokaci na farko idan kana shaye-shaye, mahaifanka ba za su more ka ba, na ɗaya kenan. Addini ba zai more ka ba, ballantana al'umma. Saboda ka yi shaye-shaye kana cikin wani yanayi, za ka iya rigima ko da da iyayenka ne.
Gaskiya ne, tunda ba sa hayyacinsu ko?
Yawwa, babu control. Sannan shaye-shaye idan mutum yana yin shi, ba shi da takamaiman lokacin da in yayi wannan abin zai bar kanshi ko zai bar jikin shi. A wannan yanayin salloli ɗaya, biyu, uku har sama da haka ma za su iya zuwa ba tare da mutum ya same su ba. Sa'an nan shaye-shaye yakan ɓata wa mutum yanayin jikin shi, surar shi da Allah ya mishi, yakan juya ƙwaƙwalwan shi, wanda in abin yayi yawa ma yakan kai ga zuwa hauka.
Ma'ana kana nufin cewa a yanayin halitta kenan?
A yanayin
Wani yakan yi baki, yakan yi rashin, ma'ana jikinsa ya rauni ko?
Idan ka san mutum kamar yana fari ko baƙi ne, amma baƙin bai yi ba wai irin sosai ba, to in yana shaye-shaye da ka kalle shi za ka san wannan yana
Idanuwansa da leɓensa ko? Tafin
Idanuwansa za ka same su wani lokacin sun Hannunsa ya canja, leɓensa hakan nan ya yi baƙi, sannan shi kansa za ka same shi ya baƙi.
Da na kafa.
Kaga yana da kyau a ce iyaye su ƙara saka ido sosai a shekaru na ƙuruciya zuwa shekaru na girma, kamar shekara 15 zuwa 18 ga 'ya'yansu, domin fuskantar me suke gudanarwa, saboda a wannan lokacin da girma yake fara zuwa musu, sun fara tara ƙarfi a jikinsu, samari kenan, sukan ji kamar za su iya yi da koma wane.
Na'am, to misali, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, tambayar da zan maka daga ita kuma sai mu tafi, shine ta yaya iyaye za su gane cewa ɗansu yana wata mu'amala ko yana wata ɗabi'a mara kyau, kamar misali shaye-shaye? Wace hanya za su dinga bi wajen ganowa cikin sauƙi?
To cikin sauƙi dai, idan ɗanka ya fara mu'amala ko ta'ammali da irin abokai na banza ko ya fara shaye-shaye, na farko za ka ga yanayin shi ya sauya. Idan da nutsatse ne, za ka same shi ya ɗan fara birkicewa, kansa abu kaɗan a zafafe, ko ka gan shi haka ba ƙwari a jikin shi, idon shi ya kaɗa ya ja da dai sauran shi. To hanyar da mutum zai bi wajen ganin ya kare ɗansa ko ‘yarsa shi ne na farko, kamar yadda na faɗa, ka saka ido sosai ko ki saka ido a kan abokan ɗanka ko ƙawayen ‘yarki ko ƙawayen ‘yarka. Sai ka duba su ka gani daga wani gida suka fito, gidan mutunci suka fito ko kuma yaya yanayin gidansu yake. Na farko kenan. Sannan su kansu sai ka duba da yanayin Personality ɗinsu, yaya mu'amalarsu take, nutsuwansu, tarbiyyarsu, zantuttuka na bakinsu. Sannan jefi-jefi ko lokaci-lokaci ka dinga ƙoƙari kana zama da 'ya'yanka, ko da ba ko da yaushe ba. Kana nusar da su cewar a wannan lokaci suke da daman gina rayuwarsu zuwa gaba. Su nutsu, su bi Allah, su bi Annabi. Musulmai ne su, abinda musulunci ya tanada ga mutum al-mukhallaf, to su yi ƙoƙari su ɗau wannan hanya. Allah ya ce a bar kaza, ka dinga nusar da 'ya'yanka ko da suna zuwa makaranta. Allah ya ce a yi kaza a yi, Allah ya ce a bar kaza a bari. Yaya ake kaza, yaya ake kaza. Dama su iyaye su ne makaranta ta farko kafin makaranta ta waje. To ka dinga zama da 'ya'yanka kana yi musu nasiha, sannan ka dinga musu nasiha akan cewa ku san irin abokan da za ku yi mu'amala da su. Idan kamar aboki ka same shi yana yi wa iyayen shi rashin kunya, ko yana musu gatsali, ko baya ganin su daraja. Ni na ga abokin da yana zaune aka ce mahaifin shi, sai ya ce wa ɗan aiken, ka ce mishi ya kira ni a waya.
Waye zai zo?
Mahaifin shi.
Ya ce ya zo?
Shi yaron mahaifinsa ya aiko a kira shi yana zaune. To da ɗan aikin ya zo ya ce ka zo in ji babanka, sai ya ce ya kira ni a waya in
Ba zai je ba.
To kaga wannan ba tarbiyya babu tarbiyya.
Ba tarbiyya gaskiya.
To idan baka zauna na farko tun ɗanka kafin ma ya kai wannan lokaci na samartaka, in baka zama da yanka kana jan su a jiki, kana musu nasiha, kana ko da baka da ilimi na addini, amma kana da ilimi na zamantakewa na rayuwa, ka san daidai, ka san abin da yake ba daidai ba. To yana da kyau iyaye ko mata ko mazan su zauna da 'ya'yansu, su dinga jawo su a jiki, suna duba menene damuwoyinsu, me matsalarsu, me suke so. Abin da kake da hali ke yi, wanda baka da hali sai ka nusar ɗanka cewa ni ba ni da halin yi maka abu kaza, kamar siyan waya, keke ne, wane ne. In kana da hali kai wa ɗanka domin ya nutsu.
Dan kai je ya ɗauki na wani ko?
Dan kai ya dinga ganin abokan shi suna da shi, kuma ya dinga ganin cewa kamar shi ya gaza. Ya bi ko ma wace hanya zai bi wajen ganin ya mallaki wannan abu. Ka ja 'ya'yanka a jiki. Daga lokacin da yaro ya haura shekara 10, to a wannan lokacin za ka dinga ninka kula a kan shi. Saboda wasu yaran za ka ga yanzu wani yaron bai fi kamar shekara 10 zuwa 14 ba, amma abin da ɗan shekara 18 ko 19 zai faɗa ko zai yi, sai ka tsinkaye shi a bakin yaro ƙarami. To kaga wannan gurɓacewa ce ta tarbiyya da kuma rashin kula da rashin saka ido ga yara.
Na'am. To sai a ƙari akan abin da ka faɗa. Musamman iyaye da kuke magana cewa su dinga jan 'ya'yansu a jiki. To abu na biyu, abin da yake tasiri, wanda na san za ka yi magana a kansa, yake tasiri akan 'ya'ya, shine iyaye su yi ƙoƙari su gyara kansu tukunna kafin su yi ƙoƙarin gyara 'ya'yansu. Mu'amalarsu ya zamto suna ɗabbaka, suna kwatanta kaman gaskiya ce, kaman amana ce, kaman cika alƙawari ne, kaman kaza ne, su dinga ganin abin physically a tare da iyayensu. To kaga in suka gaya musu za su ɗauka. Kai zamto kai mahaifi ne kana cewa ka ayi kaza, amma kuma kana aikata. Lima taquluna ma la taf'alun ne ko?
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da ya kamata kai mata ƙarin bayani a kansa, amma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu.
To masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci yadda muke tattauna da Malam Sadiq wanda ya zo daga unguwar Koki, wacce local government ce? Municipal ko cikin garin Kano kenan, tsakiyar garin Kano. To muna masa fatan alkhairi da kuma barka da zuwa, da fatan an shirya za mu dora insha Allah. To na yi maka tambaya kafin a mu tafi hutun takaitaccen lokaci akan cewa iyaye hanya ta biyu da za su bi domin tasirantuwar 'ya'yansu wajen ba su tarbiyya.
Shine ta hanyar irin gabatar da abubuwan a karan kansu ko? To, na ƙarin bayani za ka yi.
To, na farko dai bari in ɗan koma kaman baya. Na farko dai, kafin ma mutum ya aure, lokacin da ya shirya yake so ya aure. Na farko, idan za ka yi aure, akwai abubuwan da idan ka kalle su ko ka bi su, to za ka rusa rayuwarka ne da kuma ta 'ya'yanka. Na farko, idan mutum zai aure, kada ya duba kyau, na ɗaya kenan. Na biyu, Ba wai ba a ma'ana kai ya duba iya
Ok, ba a auren mai kyau? A matsayin kyau, eh, na gane. Ai wani zai ce in baka bayani hakan ba, ai ba zai gane ba ko? A ce ba a auren mutum mai kyau.
To, ma'ana ya zama ne yana kallon iya gundarin
Eh, shi mujarradin wannan Kyan kawai, ba ruwansa da sauran abin da Annabi ya faɗa.
kawai. Ita ce kawai kyakkyawa ce, yana son ta.
Komai ya ce ko?
Yawwa, no matter Yaya halinta yake, ɗabi'anta, danginta, mutuncinta.
Kamar da ake cewa. Ya zama ɗan kyan ɗan maciji kenan ko?
Ɗan maciji, saboda shi kyau yana gushewa.
Yana gushewa.
Ko babu mutuwa akwai tsufa. Na farko,
Ita ɗabi'a ba ta tsufa ko?
Yawwa, ɗabi'a ba ta tsufa. Amma wani kyau da wane ne, yanzu fatar kana samartaka ko kina samartaka, fatar ki tana nan a ɗame. Amma daga zarar shekaru na girma sun fara kama ki, musamman ma mace da take gajeriyar rayuwa, sun saki, kyan nan ya gushe, menene da miji ne ke gani ya gushe. To a wannan lokacin idan ka auri mace don kyanta ko kuma ka duba iya gundarin abu, ma'ana ba laifi ba ne don ka auri mace don kyanta, amma kar ka ya zamana dai bayan kyan nan ka duba kamar nasabarta, iliminta, tarbiyyarta da sauransu, abubuwa ne waɗanda za su yi connecting da kamar 'ya'yanka da kai kanka rayuwarka.
Shine Kaga kyau misali ai iya kanta zai amfana ko misali.
Kar kyau ya ruɗe ka. Sannan idan ka duba waɗannan abubuwan, ya zamana dai duk mace da za ka aura tana da qualities waɗanda kai kanka in ka aure ta za ka samu kwanciyar hankali. Babu da akwai ba za ta ɗaga maka hankali ba, za ta yi haƙuri da abin da Allah ya ba. Sannan yana da kyau ga mutum idan ya tashi zai yi aure, na farko idan kamar kana da dukiya, to ka yi ƙoƙari, ba wai ka je a tsiya-tsiya ba, to ka yi ƙoƙari kar ka nuna wa mace gundarin arzikinka.
Ka yi training ɗinta kenan, ɗan gwada ta.
Yawwa, ka ɗan gwada ta. Na farko ka je a mu'amala haka nan, shiganka dai daidai daidai, ba yabo ba
In kana da abin hawa ka je da shi.
Yawwa, in kana da abin hawa kamar mota, to samu mashin mai ɗan sauƙi sauƙi haka sai ka je da shi. Na farko yadda ta tarbe ka a hankali a hankali, wa'annan hirarrakin da ake yi kafin aure, ka fuskanci ta cewar eh, wannan tana da quality da ta cancanta ta zama matata, wanda idan na aure ta za ta dinga kwantar min da hankali, ‘ya'yana za su samu tarbiyya, za su yi dace da uwa ta gari. Idan ka auri mace don kyanta ko don yanayin surar jikinta, dress ɗinta kenan, na farko bayan ka aure ta daga shekara 1 zuwa 2, to bayan wa'annan shekarun a nan idan aure zai ɗore, idan aure zai rabu, na farko daga shekara 1 ne kamar zuwa 2, kamar honeymoon kenan a turanci. To a wannan lokacin za ku dinga zama kuna mararin juna haka da sauransu. Wanda amma idan ka je ka samu mace ta gari a wa'annan shekarun za ka fuskance ta, za ka ga shin wannan yaya take, yaya abu, saboda bayan shekara 2 nan kowa duk wani abu nata zama halaye nata. Abin da yasa nake faɗa haka ne, idan ya zama na cewar mace ba ta da tarbiyya, ya fi kamar illa akan a ce ya fi sauƙi akan miji ba shi da tarbiyya. To idan mace ba ta da tarbiyya ka je ka aure ta, in kuka gama wannan shekarun guda 2, ya zama na cewar wani mararin juna da ake, wani son juna da ake, duk an ajiye shi a gefe, rayuwa Yawwa, sannan halin kowa ya fito.
Kuma halin kowa ya fito sannan ko?
Zaman cewar to a wannan lokacin Yawwa, zaman gaskiya da gaskiya ake.
Zaman gaskiya da gaskiya ake.
To a nan ne za ka gani cewa ka yi kyan kai ko kuma ka yi abu mai kyau da tun a farko ka duba wasu qualities nata kamar tarbiyyarta, iliminta, Danginta, asalinta. To amma idan ka je ka auri mace saɓanin haka, a wannan shekarun kun fara tara 'ya'ya kamar ɗaya zuwa biyu. To daga wannan lokacin sanda take maka zai ragu, za dai ka zama tsamo-tsamo mijinta. To don tana da tarbiyya, tana da ilimi, ta san ƙalan Allahu, ta san ƙalan Rasul, ta san yaya za ta yi ta tafi da gidanta, ta san yadda za ta yi ta fita hakkin mijinta, ta san yadda za ta yi ta kula da 'ya'yanta. To kaga a wannan lokacin ba kai zaɓen tumun dare ba. To amma idan ka duba kyan mace zalla, ko ka duba yanayin shape ɗin mace ko dress ɗin mace zalla, ba tare da ka yi duba da wasu qualities nata ba, to a wannan lokacin ne za ka san cewar ka yi kuskure. Sannan abu na gaba shi daga lokacin da kuka fara tara 'ya'ya da matarka, a nan idan ba mace ce mai tarbiyya ba, yanayin zantuttukan bakinta za ta dinga faɗan zantuttukan da babu ilimi, babu tunani a cikinsu.
To masha Allah, kafin ka ɗora za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah
Ina wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokko tokkoya.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri da Malam Sadiq, wanda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci yana mana muhimmin bayani wanda za mu ɗora a kansa yanzu.
Na'am. To a wannan lokacin da ya zamana kamar kun fara tara 'ya'ya, kai ma abubuwa a matsayinka na magidanci sun fara maka yawa, musamman in ba ka da ƙwaƙƙwaran ƙarfi, da daga kai sai ita. To amma a wannan lokacin ciyarwanka, ciyarwan matanka, ɗanka, tun yana ƙarami kamar akwai ɗan mitsitsi, ɗawainiya da shi, pampers, wane ne, abincin shi da sauransu. Idan kuma akwai wanda suka fara tasa, ɗawainiyar kuɗin makaranta, uniform da sauransu, duk ya fara hawa kanka. To kaga a wannan lokacin abubuwa sun ɗan yi maka yawa. To amma idan ka samu mace ko ka auri mace ta gari, za ta dinga ƙara ƙwarara maka gwiwa. Idan tana da wani abu da za ta dinga taimakon ka, za ta dinga taimakon ka da shi. In ka tafi nema, za ta dinga ƙoƙari ta shirya 'ya'yanka, ta kintsa su, ta tura su makaranta. Ba sa son zuwa, irin kiwa haka ta yarinta, za ta dinga nusar da su cewa ku je ku yi, tana lallaɓa su. Wanda a lokacin nan kai kuma kana wajen nema. To amfanin auren mace ta gari kenan. Makarantansu kafin ka dawo, in tana da ilimi, ta duba karatunsu na makaranta, ta tambaye su. In karatun Ƙur'ani ne, ta yi musu ƙari, in menene ta yi musu. Kai kuma ka dawo kana buƙatar hutu da sauransu. To a wannan lokacin za ka fuskanci cewar eh, lallai ka yi abin da ya dace. Lokacin da ka tashi aure, ka duba qualities, ka duba tarbiyya kafin ka auri wannan mata. A wannan lokacin ne za ka dinga ganin consequences.
Eh, to wannan shine kenan ko?
Yawwa.
A 'ya'yan to za mu yanki har zuwa lokacin da su yaran suka kai matasa, Eh, to su wanda shawara za ka ba su, musamman yaran da suka dan fara hankali 18 ko sunnal marahik da ake magana ko adolescence?
suka girma.
To wannan lokacin ai suna da hatsari. Me za ka ba a yara matasa daga 17, 16, 17 kafin 18 ko 15, 16, 17? Wannan shekaran suna da hatsari wanda in yaro ya lalace ko ya hawo wata hanya ba lallai iya dawowa ba.
Yawwa. To a wannan lokacin abin da za ka fara kula da shi na farko shine iyayenka. Idan kana bin iyayenka, ko ma me kake yi zai zo maka da sauƙi a rayuwa. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin littafin shi cewa la taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. To a wannan lokacin da ka fara ɗanɗana shekaru na girma, yana da kyau ka kula da iyayenka. Na farko shine Bahaushe ke cewa uffan. To in za ka yi musu zance, kafin ka gaya iyayenka magana, ya zamana ka tauna abin da za ka furta.
Saboda za ka iya faɗan magana daga baya ka zo kana da na saninta. Sannan na biyu, kar ka wulaƙanta iyayenka ko ka dinga musu tsawa saboda me kana ganin ai kai yanzu saurayi ne ko kai yanzu ka fuskanci gaban kuma.
Yawa, to dama ai wannan shekarun su ne ko wanda suke ganin a daidai wannan lokacin suna daidai da kowa.
Mafiya haɗari. To a wannan shekarun ka dinga kula da zancen iyayenka, abin da suka faɗa. Sannan in za ka yi musu magana, kullahuma qawlan kai.
Sannan ya dinga neman shawarar su.
Yawwa, ka dinga neman shawarar su. Duk wani abu za ka kar ka yanke hukunci gaba gaɗi. Ka nemi shawarar mahaifiyarka ko mahaifinka, sannan ka kula da su, ka kula da abin da za ka gaya musu.
Domin Hausawa sun ce abin da babba ya hango ko yaro bai hango, ko da ya ɗau ya hau dutsen ya da goron dutse ko ake cewa ko ya hau rimi. To irin wannan.
Na'am, to a wannan lokacin idan kana kula da iyayenka, kana girmama su, da zamana cewar wannan tashin da kake ji ka fara hawa kan wannan Yawwa, to zamana cewar ko da za ka nuna shi, to kar ka nuna shi akan iyayenka.
system ɗin.
Wanda dama already idan tun a ƙuruciyanka ka samu tarbiyya, to wannan lokacin zai zo kana ƙara hankali, kana ƙara fuskantar girman iyaye. To idan kana bin iyayenka, makarantanka, rayuwanka, duk wani abu da ka sa a gaba, za ka dinga ganin nasara. Allah zai taimake ka, Allah zai shiga al'amuranka. To amma a wannan lokacin idan ya zama saurayi ko budurwa tana hayyaƙowa iyayenta ko tana tsitsigar musu ko tana yi musu abin da bai kamata ba, tana ganin cewar ai daidai take da mahaifiyarta.
Shi ne dama.
Ko kuma kai kana ganin daidai kake da babanku, kusan ka kai shi tsayi ko ma ka fi shi tsayi. Ya zama na cewar ɗa ko kuma ‘ya a wannan lokacin ba sa girmama iyaye. To tun a wannan lokacin na shekarar nan kamar 17, 18, 15, to tun a wannan lokacin za ka fara lalata rayuwarka da kanka. Saboda duk wani subsidy na wata albarka da Allah yake yi maka ko kake samu, albarkacin wannan bangon uwa da uba. Idan ya zama na ɗayan ko ɗaya daga cikinsu ko kuma su su biyu, ya zama na cewa kana raina su, kana yi musu abin da kake so, to duk wani abu da kake yi ba fa za ka taɓa ganin
Za a cire albarka kenan da ci gaban
Allah zai cire wannan albarka. Sannan idan Allah ya cire albarka, za ka ga kana ta tufkar gaba baya na warwarewa, kana ta tufkar gaba baya na warwarewa. Abu na farko kenan. To sannan a wannan shekaru, ko in ce a wa'annan shekaru na girma, na farko idan kana bin iyayenka, to za ka ɗan samu sauƙi, za ka ƙara samun taimakon Allah, musamman ma in su maka addu'a a al'amuranka. To sannan kuma sai ka kula da sauran mu'amala. Ba iya gida ba, kamar wajen gida ke. Na farko mu'amalanka da mutane, na farko mu'amalanka da abokanai. Ya zamana cewar abokananka kana yin tarayya da abokanai na gari, waɗanda a wannan lokacin kana ganin cewar idan kana mu'amala da su kamar rayuwarka za ta dinga ci gaba, ko kuma in ka zaɓi abokanan da in ka shiga wani yanayi za su iya taimakon ka. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya zamana cewar kana da riƙon amana, gaskiya, haƙuri akan al'amuranka da sauransu. To idan saurayi ya ɗauki wa'annan abubuwan suka zama masa fitila da suke haska mishi gaba, suke haska mishi tafiyar shi na rayuwa, to insha Allah zai cikin taimakon Allah ya zama na kuma kana addu'a. To in dai mutum saurayi ko budurwa ta hau wa'annan layukan, to insha Allah ta ɗau wani babban abu wanda zai yi mata jagora har zuwa gidan mijinta. Ko kuma in namiji ne ya hau wani dai tudu wanda zai taimake shi zuwa ya kai shekara 20, 30, ya yi aure, har dai zuwa rayuwar shi can gaba. Wanda a wayannan shekarun na samartaka a shi ne mutum yake lalata rayuwar shi gaba ɗaya.
To masha Allah. Gaba ta ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya ja mana, wacce shawara za ka ba wa matasan a dunkule wacce za su yi riko da ita wanda zai amfane su a rayuwarsu?
Babbar dai shawara, duka duka dai bayanin nawa a jika a jika ne. Na farko, ka dinga bin iyayenka, na farko kenan. Sannan abu na biyu, Ya zamana kana ƙoƙari dukkan abin da za ka yi kana tunani cewar idan ne abu kaza, shin zai zame min alkhairi? Idan na bar abu kaza, yaya sakamakon shi? Ko kuma ne abu kaza, yaya sakamakon shi zai kasance? Ya zamana ka san waɗanda za ka dinga mu'amala da su, kar ka ɗauki wata halayya ta banza ko kuma su gara maka wani layi ko su dinga jan ra'ayinka. Yau da gobe sai Allah, zuciya ba ta da kashi. Ya zamana cewar duk wani abu da kake yi, duba da yanayin hankalinka, to ka dinga lissafa a daidaito da hankalinka cewar idan ne abu kaza, shin ya rayuwata ta kasance zuwa gaba, zuwa ‘ya'yana, zuwa tsufana? Idan ne abu kaza, me zai iya jawo? To saurayi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ya dinga duba da su a shekarunsa na samartaka ke. Wa'annan kenan, ita ce shawara a dunkule ko in ce a taƙaice.
To masha Allah, Malam Sadiq, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da ka bamu a wannan tasha ta mu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Lallai mun samu bayanuka wanda suke masu amfani, kuma matasan mu suna jin mu a daidai wannan lokaci. Muna fata za ku ɗauki waɗannan shawarwari kuma ku yi aiki da su, domin idan kuka ɗauke su za su amfane ku rayuwar ku duniya da lahira. Muna maka fatan alkhairi da kuma da fatan za a koma gida lafiya. Sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba zai sake shigowa insha Allah kamar yadda aka saba, da kuma maudu'in da zai zo da shi wanda za mu tattauna insha Allah. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Muna fatan Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira